Amfani da ita ba. Me yasa ka shedan wa ya'murukum bil fasha, kuma yana umartar ku da alfasha. Lokacin da aka zo na saban Allah zai rinka ziga ka sai ka yi. Amma Allah ya ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah yana muku alkawarin gafara da falala. Wallahu wasi'un alim. Allah mayalwaci ne masani. Jama'a, mun zo gidauniyar wannan ƙungiya da Allah ya bamu ita a wannan nahiya. Allah ka ba mu ikon taimaka mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi, Ustaz Salih Suleiman Ningi, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine ɗaya daga cikin malamanmu masu wa'azi na ƙasa da ƙasa, Dr. Mustapha Bashir daga jamhuriyar Nijar, shine zai zo don gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Yusuf Sha'ibu Sambo ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي لم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأنه هو العلي الكبير. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya da ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddari mu wannan babban birni na Abuja, ba don komi ba sai don amsa kira na shugabanmu, shugaba na ƙasa da ƙasa, khalifan malam na farko a Shehi Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bashi kariya da kwarjini da karbuwa tare da mataimakan shi na ɗaya da na biyu. Hakanan kuma shugaba na gudanarwa na ƙasa da darakta janar na 'yan agaji da ma shugabanni na rassa gabaki ɗaya, ina musu addu'a Allah Ubangiji ya ba su kariya da dacewa, tare da addu'a ga waɗanda suka gabata, cewa da babban malaminmu na aƙida wanda ya assasa wannan jama'a, shine a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ya mishi jin kai da rahama, ya albarkaci zuriyar shiga baki ɗaya. Addu'a zuwa ga malamin shi na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da kuma addu'a zuwa ga waɗanda suka gabaci Abubakar Gumi kamar su Usman bin Fodiyo, su Abdullahi Gwandu.
Muna ƙara addu'a Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan aikin da ake, Allah ya amsa kuma ya tara mu gidan aljanna gabaki ɗaya. Ya kasance amsa kiran da muka yi na shugabanmu halifa na farko shine sanadiyyar zuwan mu jannatul firdaus. Amin. Bayan haka, kasancewar lokaci da ake takaitawa ya zamanto a taba a lashe, ni ma zan taba in lashe bisa gaba biyu. Gaba ta farko nasiha, gaba ta biyu labari ko albishir. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa iza quri'a alquran.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allah ta'ala ya ce yayin da ake karanta Alkur'ani ku saurare shi saurare na nutsuwa, na tadabburi, cewa idan kuka yi haka za ku sami jin kai na Allah subhanahu wa ta'ala, shine rahamashi. Dalilin zawa da wannan gaba saboda jan kunnuwanmu dangance da waɗanda suke ganawa a wannan fili suna hirarraki na rayuwarsu ta duniya ba tare da waɗanda suke tattaunawa ba don gyaran wannan aiki. To yana da kyau mu nutsu mu gane. Ya zo cikin hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala: قال للنبي صلى الله عليه وسلم: اقرأ علي القرآن. فقلت: أقرأ عليك وعليك أنزل؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإني أريد أو أحب أن أسمعه من غيري. فقرأت له سورة النساء حتى بلغت قول الله تعالى: فكيف إذا جئنا
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: كف يا ابن مسعود. Wannan hadisi abin da yake karantar da mu, yayin da Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi: "Karanta mini Qur'ani." Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Zan karanta Qur'ani a gare ka alhali a kanka aka saukar da shi?" Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Domin ina ƙaunar in saurare shi daga wurin wani na," ma'ana yana karantawa. Ya ce sai na kama karatu cikin Suratin Nisa, sura wadda take ita ce Suratin Nisa al-Kubra, wadda idan ka kidaya daga sama Fatiha, Bakara, Ali Imran, sai ita. Allah ke ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kaka zai kasance ranar da za mu zo ma kowace al'umma da shaidarta, wanda zai shaida aikin da ta yi a kan mi ya bar wannan al'umma. Waje ina bika, muka zo da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shahidan, mai shaidawa akan al'ummarka, ala ha'ula'i, akan wancanansu, ma'ana al'umma ce, shahidan, mai kafa shaida a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda sanin darajar Qur'ani da imani sai ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud: "Rufe baki, tsere karatu." Ya ce yayin da ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga ainihu ta zarifani, idanuwan shi biyu suna ta zubar da ruwa, ma'ana yana kuka don nutsuwa, don ya tuna da ranar da zamu tsaya gaban Allah ta'ala, gaban kotun Allah wadda aka rubuta wa ma rabbuka zallamin lil abid. Wannan da haka kenan mu nutsu mu saurari malamanmu da suke karantar da mu a wannan dare mai albarka, 'yan uwa musulmi. Sa'in nan gaba ta biyu, kasancewa minti 10 ne kacal, shine albishir na cewa mu yi sani, mu ƙara ƙarfin gwiwa, mu ƙara tabbata, mu ƙara ba da mubaya'anmu ga shugabanmu na ƙasa da ƙasa, a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah Ubangiji ya ƙara mishi ɗaukaka da mataimakan shi. Allah ya ba su amsuwa a sararin samaniya, a doron ƙasa. Abin da muke fata kenan.
A wannan aiki da suke gudanarwa, wanda kullum wannan shugaba namu yana mana umarni a yi aiki, ina za ka aiki, ina ka zo aiki, komi dai aiki ba sassauci. Akan shekaru sun gabata, amma lokacin da ya tashi aiki kamar saurayin doki, tabarakallah, masha Allah. To, na yi yawo kwanan nan kamar tsawon sati 3 ƙasashen Turai, yawo na aiki. A ƙarshe na tsaya a Saudiya aikin umra, daga Saudiya sai ƙasar Tunisia sai gida. Ran Talata wannan wadda ta wuce, ran nan na shigo gida ƙarfe 6 na safe ana sallar asuba. Malam Suleiman Mamman ya bugo mun waya bayan gari ya waye, ya ce yau ne tahiya Abuja. Na ce ina shirye mu huce. Saboda abin da idona ya gani a ƙasashen Turawa yau, Musulunci yana hauhawa, yana haɓaka, yana cinye ƙasashen Turawa ga baki ɗaya. Manyan falasifa na duniya yau suna amsa Musulunci. Amsa wace iri? Wallahi suna amsa ta hanyar fahimtar sunna wadda shugabanmu yake kira mu karanta, mu fahimta, mu aikata a aikace. Ba irin ainihin shiga Musulunci ba a jahilce ko na mun gada ko na kwaikwayo, a'a, suna bincike su san Musulunci tatacce, tabbatacce, ingantacce wanda Allah zai amsa. Na gani a ƙasar Istanbul, wadda dama ainihin ta dai ƙasa ce ta musulmi, in ba yanzu da aƙida ta ilmaniya ta shige ta ba ake wasu abubuwa wanda bai dace ba. Daga cikin tattaunawa har akwai inda aka kama maudu'i bisa halitta nono na jakka, nonon jaki ana kwatantawa cewa ya hi nonon uwa amfani. Amma kuma alhamdulillah an samu matasa masu kuzari suka ba da amsoshi, suka yi inkarin wannan maudu'i. Sa'in nan ƙasar Paris, abin da yake abin sha'awa, yau musulmi wanda suke da riko da sunna miliyon 9 da wani abu. In ka ɗauki Bruxelles, ƙasar da na sani da cewa masallatai ba su wuce uku ko huɗu ba, yanzu na ƙidaya a taƙaice saboda ƙarancin lokaci a ziyarata kamar 11 zuwa 13, wanda kuma duka a immasu suna kira ne zuwa ga sunna. Hakanan kuma idan muka duba wasu ƙasashe na musulmi ba tare da na ambata ba, a wannan lokaci da muke ciki an samu wasu 'yan tsiraru wanda su kuma suke faɗa da sunna, wal iyadu billah. In suna da rabon shiryuwa, Allah ya shirye su tare da mu gabaki ɗaya, ya tabbatar da mu akan wannan tafarki na alkhairi. Sa'in nan kuma an ce lokaci ya, amma akwai sako wanda zan isar. A shigowanmu Jos shekaran jiya da ziyararmu zuwa ga shugaba na majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, mun ga ababe na ci gaba wanda kuma a duk lokacin da muka kawo wannan ziyara za mu ga an ƙara hauhawa, an ƙara hauhawa. Mun yi ziyarar inda aka tsara ayyuka, wanda wannan tsari da muka shiga ofis bayan ofis muka dinka ziyara, muna kallon ababe na ci gaba daga A har Z. Sai muka ga ashe mu a kwance muke muna kwana. To wannan abin da yake nunawa kenan, shugaba Allah ya taimake shi da wazirai asidik wal amana wal amal, ana ta ci gaba da ayyuka. Da haka muna addu'a har kullum da mu da waɗanda muke tare da su, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka sha'anin shugabanmu da mataimakan shi, ya ba su kariya, ya ba su kwarjini da amsuwa. Tare da ƙarshen magana cewa mu'akkatan Allah Ubangiji muna fata wannan manufa da aka zo ta gina Musulunci, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya rubuta ma kowa cikin mizanin hasanat, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin jannatul firdaus. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mun saurari ɗaya daga cikin malumanmu masu wa'azi na ƙasa da ƙasa, Dr. Mustapha Bashir daga Jamhuriyar Nijar, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. A yanzu wa'azi zai sama, sannan sai mu dawo. Malamin da zai biyo mashi baya shine uban tafiya, uban gayya, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shine zai zo don gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Abdullahi Baffa Itas ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar Fadilatu Sheikh. Kuma akwai kasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا ناتي الأرض ننقصها أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahalicin kowa, mahalicin komai, masanin kowa, masanin komai, Allah mai cikakken iko, mai cikakken ilimi, abin bautawar talikai gabaki ɗaya da gaskiya. Ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada. Ya ajiye duniyar gidan aikin bautar Allah a fagen rayuwa gaba ɗaya, lahira kuma gidan karɓar sakamakon ayyukan da muka yi a duniya. Allah ka ba mu ikon yin abin da kake so ka yarda da shi. Allah ka karɓa mana. Allah ka sa mu ga da kyau a lahira. Ka sa ranar tashi alkiyama za ka ɗaga darajojinmu zuwa aljanna firdausi da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya.
Jama'a, Allah ya rataya zaman duniya da tafiyar lokaci. Farko dai dalilin halittar duniya, kamar yadda bayani ya gabata, maɗaukaki bai bar mu a duhu ba, mu bayansa wanda yawa baiwa da imani da musulunci, ya jagorantar da shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ba shi littafin Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani littafin Allah, Alƙur'ani zancen Allah, wanda Allah ya ba da tabbaci da dahir game da shi cewa barna ba ta zuwa ga Alƙur'ani gabansa da bayansa. Alarama.
وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Jama'a, mun gode Allah. Ya jama'ar musulmi, barka barka, Allah ya rufa mana asiri. Wanda ya waye gari a duniyan nan ya san dalilin zuwansa, ya san aikin da muka zo yi. To kaga ba za mu yi tafiya cikin duhu ba, ba za mu yi rayuwa ta budun-buduma ba, za mu yi tafiya ala siratin lahil mustaqim. Da menene? Ga shirya nan Allah ya saukar da ita cikin Alkur'ani mai girma, wanda duk abin da muka gani a ciki haka yake, babu shakka ba kokwanto. Shirya na cikin Alkur'ani. Allah ya nuna wa innahu Lalle wannan littafi na Alkur'ani tabbashi lakitabun aziz, wallahi wani littafi ne mabuwayi wanda duk abin da muke buƙata komai na cikinsa.
لكتاب عزيز.
Tsawon zamani baya mayar da Alkur'ani tsohon yayi, ba wanda ya isa ya yi ragi a ciki ko ya daɗi, don ba za a ƙure ilimin Alkur'ani ba, don masanin kowa da komai ne ya saukar da shi kuma zancensa ne.
لا يأتيه الباطل.
So da haka Alkur'ani la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wato barna abin da bai dace ba baya zuwa ga Alkur'ani min bayni yadayhi. Tun farkon zamani da Allah ya aiko annaba manzanni, ba wani wahayin da aka saukar ya hararo Alkur'ani ya nuna shi ya suka Alkur'ani, babu. Wala min khalfihi, bayan Allah ya riga ya saukar da Alkur'ani mai girma, babu wani kuma saƙon Allah tun da Allah ya kammala shi, ba wani saƙon da zai zo ya warware abin da yake cikin Alkur'ani ko ya ce ya kawo wani ciko, tunda Allah ya kammala ni'imarsa gaba ɗaya cikinsa. Alƙur'ani ba zancen mutum ba ne, ba na aljani ba ne, ba na wani taliki ba ne. Tanzilun saukarwa ce wacce ta zo min hakimin, daga Allah gwani mai ajiye komai a inda nan ya dace ya ajiye shi. Hamid, Allah wanda yake godadde ne duk talikai. Allah baya jiran ko ɗaya a cikinmu cewa in ya zo ya gode wa Ubangiji Allah zai bunƙasa ya yi kaza. A gode muka same shi, ya kuma yaba wa kansa kafin wata halitta ta yabe shi. Don duk wanda ba Allah ba, gaba ɗayan mu ai da ba ma nan. Amma Ubangiji ai ba a taɓa lokacin da babu shi ba. Kuma da abin da ya faɗa ya sa shi daidai. Kuma idan bawa ya yi imani da Ubangiji a tsarin addinin Allah, addinin Musulunci, duk ba mai son mu kaman Ubangijinmu Allah.
Mu taɓuka aiki kaɗan a ganinmu, matuƙar da imani, sai Allah ya ninninka lada, saboda shi yana godewa wanda ya yi masa abu komai ƙarancinsa, in fa ya yi imani da shi, ya yarda da saƙon da ya aiko da manzon da ya aiko, ya yi aikin iyakacin ƙarfinsa, ya nisanci abin da Allah ya hana. Sadaka jama'ar musulmi, barka barka. Addinin musulunci arziki, shi kaɗai ne addinin da kullum bawa ya karatu sai ilimin ya jawo shi zuwa ga imani da Allah, imani a tsari na shari'ar musulunci. Shi yasa malumanmu da suka karantar da mu cikin wannan dare sun gaya mana tsarin tarbiyyar musulunci, sun nuna mana hatsarin yi da wani, sun nuna mana wajabcin tafiya a jama'a. Mu wayi gari mu ga Allah ya ɗauki imani da musulunci ya bamu, kai tsakaninmu da Ubangijinmu Allah sai yabo sai godiya. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Ba ga jama'ar musulmi, tafiya ta yi tafiya, kafirai ƙarya ta ƙare, sun jagwalgwala rayuwarsu, harkarsu ta watse, da kansu masanansu suka dubi bunƙasar musulunci, suka ce cikin baƙiyatul baƙiya wayanda suka saura a masu iliminsu na littattafan farko, sai suka ce akwai wata magana fa wacce take nuna musulunci zai cinye duniya, don suna da wani nassi da ya ce addinin da zai yi rinjaye a duniya duka, mabiyansa za su mamaye duniya duka, kuma suna magana iri ɗaya. Professor da Ojobi ya rubuta wannan, ya kawo wannan, kuma da Kirista ne. Digiri na guga digiri, da bakinsa ya mana bayanin yana da 12. To kaga ɗan boko ya dube shi ya ce ba gidaje ne, to sai dai tsaurin ido, wala Allah da abin da yake ba kunya ba ce. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Kuma ba kifin rijiya ba ne. Professor Daud Ojobi ya yawon wato karatun Kiristanci ya shekara 9 a gidan Papa Roma. Dan dagaji kenan a Kiristoci. Ƙarshe ya musulunta. Wato inda Alƙur'ani za a karanta, za a yi aiki da shi, to musulunci dole, don ba wanda yake son ya halaka, kuma ilimin zai nuna wa mutum Islam ɗin ne gaskiya. Saboda haka kuke ganin Yahudawa wayanda sun yanke shawarar ba za su tuba ba, sun yadda su sha wuta a lahira, sai suka yadda cewa wai su za su ƙone, sun yi ittifaki, amma wai ba za su daɗe ba sai ayyaman ma'aduda.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله وعده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
To maganan nan tasu ashe jahilai ne wato na ƙarshe, don komai karatun da suka yan suka tashi magana sai su yi magana jahilci. Wa ƙalu, sai Yahudawa suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, ha abada su ai wuta ba za ta shafe su ba, ba za ta ƙona su ba, Kamar sun kore ƙonawar kenan ko?
لن تمسنا النار.
Sai kuma suka yi istisna'i, suka tabbatar za su shiga wuta. Sai suka ce wai illa ayyaman ma'aduda, sai 'yan kwanaki ƙidayayyu. To jama'a, in wuta ta yi wuta, minti ɗaya a cikinta ta duniya ma ana iya yi a share. To balle a kwana a cikin wuta ta yi wuta ta duniya, ya kaga bala'in? To da duniya ne, ko da duniya ce sai su fufufufuf su mutu. To a lahira ba mutuwa. Sai suka ce kwanakin za su yi ne wanda za a iya ƙidayawa. To kwanakin da za a ƙidaya ɗin, yanzu aka ce za su kwana tiriliyan gida tiriliyan sau tiriliyan. Ya ƙidayu ko bai ƙidayu ba? To da kaɗin ma da suka faɗa sun nuna su masu tabbata ne a wuta, Allah ya tsare mu. To ga su da mugunta, suna neman abokan zama a wuta. In ba haka ba jama'a, manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq ya ce al-imanu wal haya'u qurana, da imani da kunya abokan gwamin juna ne. Duk wanda ka gan shi da kunya, to daga imani ya same ta. Imani in ya ratsa mutum, za a same shi da kunya. Duk wanda kaga baya jin kunya, to ma'anarsa ba shi da imani. Allah ka tsare mu. Jama'a, a cikin mutanen da mutum yake jin kunya, jama'a, akwai siriki ko ba siriki? Akwai sirika ko ba sirika? Mutum ya haifi 'yarsa, ya yi ɗawainiyarta ya baka, a ɗauka a alkawari, mutum ya ce ya karɓa, ko ya turo wakili ya ce ya karɓa masa bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda cikin karantarwar manzon ne ya ce al'iman wal haya'u qurana. Sai mutum ya ɗauki yarinyar sai dire ta a gidan giya, inda ba kunya ba tsoro, akwai masu rawa da maza da mata tsirara. Kunya ko rashin kunya? Sai aka ce to a kira gyatumarta, ga suriki wanda aka ba shi ‘yarta, ga baban yarinyar, su zo su taka rawa a dandali a tsakiyar duniya. Kunya ko rashin kunya? Islam ko karantarwa kafirci? To ya jama'a, wayanda suke direwa a hotel-hotel suna rawar mushan-mushan Kiristoci, Yahudawa, suna ware baki ana ɗiga musu Kiristanci a baka, masu raban cikinsu Allah ka keɓo bayi. Masu taurin kai za su sha wuta a lahira, kuma in sun shiga ba za su fita ba har abada, in sun zaɓi kafirci sun bar musulunci. Allah ka mana tsari. Jama'a, komai daɗin duniya, lahira ta fita. Ku daina rawa da surukanku, kafirci ne tsarinsa ya kawo wannan, ba Islam ba ne. Bayan haka ya jama'a, zumunci yana cikin abin da yake lallai ilalla a Islam, ko da mai kokwanto. To Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Ubangiji, saboda mahimmancin aure da Ubangiji ya tashi kira don mu gina gidan iyali mai tarihi wanda ɗa da ya za su san uwa da dangin uwa, uba da dangin uba da haularsu, sai kira mutane, ba wanda aka ware sai wanda ya cuci kansa da kansa shi zai ƙi. Ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane. Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku Allah mahalicci, mai rayarwa, mai kashewa, mai arzutawa, mai talautarwa, wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, billahi lazi la ilaha illa huwa, daga Allah ne. Magana tsoron Allah, Allah ya fara da shi a nan ko da mai ja? Zina tsoron Allah ce? Mai tsoron Allah zai yi zina? Ya mai neman aure zai ɗauki 'yar mutane ya fara kwana da ita tun ba ɗaura aure ba? Wannan ba tsoron Allah ba ne. Gidan da aka ɗora iyali akan wannan za su haife 'ya'ya marasa ji, masu ƙiriniya, watakila su zama 'yan Boko Haram, watakila su zamanto 'yan kidnapping, watakila su zamanto 'yan caca, watakila su zamanto masu cin amanar mutane ko gwamnati. Allah ka mana tsari. Duk mutanen da gidan aurensu ya rushe, to al'ummar ta rushe. In mutum yana musu, ya je ƙasar Jamus ya ga auren jinsin nan, sauran matasa nawa ya rage musu yanzu? Ba matashi namiji, ba matashiya mace, don mazan sun yi luwaɗi da maza 'yan uwansu, ba rana haihuwa. Matan sun yi maɗigo da mata 'yan uwansu, ba rana haihuwa. Rayuwar ɗan adam kuma tsakanin shekara 60, 70 kaɗan ne suke wucewa. Da za a kawo ɗan shekara 150 a taron nan, rububin ganinsa ma ya ishe mu aiki. Haka ne ko ba haka ba? To idan mutum ba a samun ɗan shekara 200 a cikinmu, in ya wuce 100n kuma bai isa ya shigo takarar neman aure da ɗan shekara 25 ba, komai kuɗinsa. Yarinya ba za ta yadda ba, don a idanta ya mata ta turawa ya yi expire. Haka ne ko ba haka ba? To akan duniyanci kawai mutum ya rushe lahira wai don ya yi zina ko don ta yi zina. Ni dai iya abin da na karanta, ban taɓa karanta ga wani can ya tambaɗe sun game da wacce yake zina da ita sun kwana 7 ba, ban taɓa samu ba. Amma masana da yawa, ko akwai wanda ya karanta ana haka? Yini guda fa ba a yi, awa 5 fa ba a yi. To saboda awa 5 ɗin ma ana yi, mutum ya kashe rayuwarsa ta duniya da ta lahira, ya yi sanadin haife shegun 'ya'ya, ya yi wa kansa lodin zunubi. Allah ka mana tsari. Bayan wannan ya jama'a, lalace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku Allah zai khalaqakum min nafsin wahidatin, wanda ya halitta ku daga rai guda. Allah ya rushe kabilanci, ubanmu ɗaya ne. Wa sunansa jama'a? Annabi Adam alaihi salam. Wa khalaqa minha zawjaha. Daga wannan ran sai Allah ya halitta abokin gwamin rayuwa ta wannan rai, matar ran Hawwa'u, matar ubanmu na farko Annabi Adam. Mun fito daga gidan shashanci ko gidan aure?
Mu kuma ba lalatattu ba ne mu mutane, tushenmu daga gidan annabawa. Annabi Adamu alaihi salam annabin Allah. Wa khalaqa minha zawjaha. Jama'a ai aure. Tuzurai Allah ya ba ku matan aure. Gwagware Allah ya ba ku matan aure. Masu mata ɗaiɗai Allah ya ba ku ta biyu. Masu bibiyu Allah ya ba ku ta uku. Masu ta uku Allah ya ba ku ta huɗu irin nawa. Wallahi yawancin gwagware sai ka ga goro ka rasa yadda aka yi ya rame, ka rasa yadda aka yi ya zama kumama. An ce yunwar dare akwai hatsari, haka ne ko ba haka ba? Yanzu da rana ne wani ya fita ce mai gyada kawo, mai burodi kawo ya taba. To in dare ya yi mutum ya riga ya yi bacci bai samu ya ci ba, kaga sai karyawa gobe. Yin wannan za ta yi illa ko ba za ta yi ba? Marasa mata Allah ya baku. Wallahi kuma duk wanda yake son farin jini, wallahi ya zama matansa sun kai biyu. Kowa sai ta yi ado na ban mamaki, tana neman in ta wuce ka waiga ka gani. Kaga kai kuma in ba wawa ba ne, ai za ka waiga ɗin. Ka ce Allah ya ƙara miki tsari da kyau, a tamfan nan ta miki kyau, ko leshin nan ya miki kyau. Amma matarka ta yi ado ta wuce ta gabanka, ka tsara gida. Ba dan ba dan ba da na ce ka ji wawa. Jama'a, matan aure a cikin aljanna ma darajarsu tana gaba da tahurul ini. Allah ya ƙara wa matan aure albarka. Allah ya taimake ku ku yi kyautatawa mazajenku dan Allah. Ku kyautatawa iyalan gida, 'ya'yan da kika haifa da wacce abokiyar zamanki ta haifa, ku musu tarbiyyar Allah da annabi. Allah zai ƙara ɗaga darajojinku insha Allahu. Sai Allah ya muku arziki cikin ɗakinku, sai kun tashi da girma da daraja duniya da lahira. Mata aure da daraja take. Wallahi idan mata aure ta yi shiga ta musulunci, ba yadda za a yi wani ɗan iska ce ke jimana. Da an hango ta da tsarin musulunci sai ga ana ba da guri, ana ce wannan mata aure ce. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? An ce hatta wanda shaidan ya fitsare musu tunani, yan fashi da makami sun taba tare wata mota, da suka ga wata mata da hijabi suka ce kowa ciki ya tuɓe tsirara zigidir ko su harbe shi. Allah ya mana tsari, Allah ya sa su tuba. Masu taurin kansu Allah ya antaya musu bala'i. Mutane suka dinga sauka zigidir, da suka zo sai suka ga wata mata ta aure da hijabi, sai ogansu ya ce wannan ku batta. Wa ya ba ta kariya? Wa ya ba ta tsari? Da ya ganta da gajeren wando fa, daga jan zai ɗirka mata bindiga. Allah ya tsari. Matan aure, ku riƙe girmanku a wajen Allah, ku masu daraja ne. A kiyayi cin amana. Kar a ci amanar miji a dukiyarsa. Karki sakaci wani ya ga arhaki, sai girman ki ya faɗi, sai girman 'ya'yanki ya faɗi, sai girman mahaifinki ya faɗi sanadin jaraba. Allah tsare mu. Bayan haka ya jama'a, sai Allah ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Albarka aure, haihuwa. Masu gudun haihuwa kansu ya buga. Wallahi malam, idan na fito na ga 'ya'yan da Allah ya bani guda 40 da Abin da ya sa ba na ganin su gaba ɗaya, wayansu suna aikin gwamnatin tarayya, wayansu suna na kamfanoni, wasu suna na gona, wayansu teloli ne, wayansu suna koyan ƙira, wayansu suna koyan fenti, sai dai ba mabaraci. Saboda haka Allah ka tsare mu daga haihuwar yuyuyu. Jama'a, koya wa ‘ya'ya karatu Alƙur'ani, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, karatun fiqihun musulunci, karatun sana'a na ilimin noma, na ilimin lissafi, na ilimin yanayin sararin samaniya, duk ga suna a cikin Alƙur'ani. Allah ya yi bayaninsu. Allah ka ƙara mana ilimi mai yalwa da amfani a duniya da lahira. Allah ya watsa irin albarka. Jama'a, albarkar musulunci, mutum miliyan nawa ne a filin nan a tsaye a cikin daren nan? To 'yan luwaɗi masu tara 'ya'yansu mu gani, 'yan maɗigo su tara nasu mu gani. Sannan ga mu da daraja da mutunci. Wallahi hatta shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari yana son ƙuri'anmu, ko baya so? Da kansa ya je Gombe, ya je Kano, ya je Jos, ku dinga tuna mun mana, ya je Jigawa. Allahu Akbar. General Muhammad Buhari. To ku mayaudara da kuke ce baya da lafiya, you are incapacitated. Jama'a, aikin nan da Buhari yake yi a samari, kowanne ne zai iya? Da daddare wani ya ce ya gan shi ya zauna da matasa jiya yana bayani, ba su ƙure shi ba. Lafiya ko rashin lafiya? Allah rama, har yanzu suna taɗin rashin lafiyar tasa ne?
Sun ajiye.
Sun ajiye? Wa ya gaya muku? Ɗaya. Shin jama'a, Wazirin Adamawa, mataimakin shugaban Najeriya zamanin Obasanjo, wato Alhaji Atiku Abubakar, yana da buƙatar ƙuri'anmu ko baya so? Allahu Akbar. Mu talakawa 'yan gata, masu 'ya'ya 'yan gata, masu jama'a 'yan gata. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To General Muhammadu Buhari, ka aiko a duba maka mutum miliyan nawa muke da shi a nan. Mu kuma 'yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba 'yan inna rididi ba ne, kowa da ƙuri'arsa. Ko ba mu da ƙuri'a? Da mai mu ba Shi'a ba ne, mu ba inna rididi ba ne. Wayansu sun ji haushin taron mu da muka yi a Eagle Square, sai suka ce su ma a yi inna rididi aje. Da suka je suka dinga karya fal waya, suka dinga wa gwamnati ta'adi. Idan ka shiga cikin gurin, in ji wanda suke zarginsu, bayan gida ba iyaka. Yau ka ji ɗan adam tun da an rushe makwakwalwa, wai yana hawa falwaya, wai ya ga Inyas. Ko ba su yi ba? Da suka gama hayaniya da aka tashi, wane saƙo suka gaya wa duniya sun karantar? To yanzu mu ku duba ƙaruwar da muka yi, malumanmu da suka karanta da mu, mun fahimci ilimin ko ba mu fahimta ba? Kai, yan ɗariƙar Ƙadiriya, Tijjaniya, Allah keɓo bayi, Allah ya raba ku da ɓatan kai. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba littafin da ya kai Alƙur'ani dan zancen Allah ne. Wallahi tallahi, wanda ya zagi Alƙur'ani ya kafirta. Billahi lazi la ilaha illa huwa, dukkan talikan da muke duniyan nan ba masu darajar sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
Wanda ya ce gashin kan ɗan ɗariƙa ya fi sahabbai, ina musuluncinsa? Wasabiquna al-awwaluna.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Allah ka ba mu babban rabo ranar tashi alkiyama. Jama'a, gaba fa da gabanta da al'ummomi ba masu daraja al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma na kan gaba sahabbai. A sahabban ma ba kamar Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar Faruk, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, su ne na kan gaba. In ka ce ma ban yi tartibi ba, to ɗauke ni akan gajiyawa daga guna. Shin wayannan jagorori ne? Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. A wani littafi wannan magana ta fito? Zancen wa? Waye mahalicinmu? Allah na kuskure? Ya yaba wa sahabbai ko da mai shakka? Min al-muhajirin wal ansar. To ku yi hankali da Shi'a, batattu ne, wanda duk ya samu lalacewa da bushiyar zuciyar da zai iya zagin sahabi, to me za a yi da shi? Wani ya ce za a yi da shi, to dai ba a dai musulunci ba. Ko a musulunci zagin sahabi za a yi a kwana lafiya? Ku yi hankali da Shi'a, sun yi batan kai. Allah keɓo bayi. Bayan wannan jama'a, wannan yawa namu da nan nuna wanda Allah ya nuna farkonmu, Annabi Adamu ubanmu na farko, na Hawa gyatumanmu ta farko, Allah ya watsa irin albarka na haihuwar 'ya'ya maza da yawa da 'ya'ya mata da yawa. Shin yawa na da amfani a kafa gwamnati ko da a murɗaɗɗen tsarin nan na demokaradiyya, ko yawa ba amfani? To jama'a, a saurara, al'ummar musulmi, kowane mutum ɗaya a cikinmu nan ƙuri'a nawa ne? Nawa yanda ba musulmin ba ma, kowane mutum ɗaya ƙuri'a nawa? To kar mu yadda wasu 'yan siyasa su ce a yi mana karɓa-karɓa a Najeriya, ha abada. A yi zaɓe a auna, kowa darajarsa ta fito, ko a tattara mu duk gaba ɗaya a yi karɓa-karɓa. Da Muhammad, Umar, Ismaila da Okonko da Ekeke da Kakaka za su iya haɗa kansu da mu a wajen al'umma? Kun ganni nan, wallahi tallahi ban taɓa shan giya ba. Malam fa, ko fa da kwakwalwar mashayi da ta wanda ya bi Ubangiji da addinin Allah, addinin musulunci, hankalin ɗaya ne? To hankalin nan namu ya fito a wajen yin wa Allah ɗa'a, yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a, dan shi jakadan Allah ne tabaraka wa ta'ala, koyi da shi da sahabbansa. Tsarin mu kenan na musulunci, ko da mai ja. To a musulunci, General Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa, kana neman ƙuri'a, za mu baka formula. Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, kana neman ƙuri'a, mu ne masu yawa, masu hankali, masu ƙuri'a, za mu baka ƙa'ida. Jama'a, In za mu yi zaɓe, za mu yi da gaban kanmu ko za mu bi umarnin Ubangijinmu? Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya bisa ga kyakkyawan fata da zaton alheri ga kanmu. Ya Ubangiji, na mun ansa ba da ruba ba, ba da cika baki ba, da fatan ka tabbatar mana da imani. Sai Allah ya ce, ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah. Jama'a, banda shan giya, tsaron dokar Allah banda ƙarya, tsare dokar Allah banda yaudara, tsare dokar Allah banda alkawarin ƙarya, tsare dokar Allah banda goyon bayan maɓarnata. Dala wanda zai tsare dokar Allah ya ce shi ɗan bangan ɓarawo ne. Yanzu misali, idan ɓarawo ya sata a Enugu, sai Inyamurai su zo su ce duk wanda ya shari'a a yi zanga-zanga. To in ɓarawo za a yi zanga-zanga, shari'ar ƙasa ta bashi, ina ƙasar? Duk zanga-zanga Inyamuri, duk zanga-zanga Bayarabe, duk zanga-zanga Bahaushe, duk zanga-zangar kai ku ta faɗa mana Babarbare da waye. Dan Allah, ya dace a wata ƙasa daga cikin ƙasashen duniya a cuci mutum ko a cuci ƙasa, a kama mutum dumu-dumu, masu jin yaransa su ce ko a sake shi ko su yi zanga-zanga? Kasan ni ne soja? Wallahi to mutum ya zanga-zanga ya zo ya gani. Jama'a, jama'a, kar ku zama muto marasa bin doka. Duk abin da aka mana, kar mu ɗau doka a hannunmu. Mu kai caji ofis, mu kai majalisa alƙali, mu kai kotu, ko kuwa talaka ya ɗau doka da kansa. To, ku alkalai, qadin fil janna qadiyani fin nari. Wanda duk zai alƙalanci ya san abin da aka naɗa shi. Akwai wani babban alƙali a Najeriya, Allah ya ba shi makami, sai na aika mar da munna, sai ya ce to ni ba munna za a mun ba, sai ran da na sauka lafiya. Na ce kaji musulmi. Jama'a, ranar naɗi ce ranar munna ko ranar da aka sauka lafiya? Shin ya dace a naɗa ɓarawo alƙali? Ya dace ganduroba su zama ɓarayi? Ya dace 'yan fashi da makami su zama su ne za su gadin gidan yari? Ya dace ɗan sanda wanda mai laifi yake tsoro ya zama shi ne ogan ɓarayi? Ya dace? To inda za a je wata ƙasa a sami irinsu, a bar su a gwamnati ko a cire? In an cire, a yadda da hukuncin ko a yi zanga-zanga? To Allah ka raba Najeriya da miyagun alƙalai. Allah ka raba Najeriya da miyagun 'yan sanda. Allah ka raba Najeriya da miyagun sojoji. Allah ka raba Najeriya da miyagun malamai. Allah ka raba Najeriya da miyagun 'yan kasuwa. Allah ka raba Najeriya da miyagun matasa. Allah ka ba mu alƙalai managarta masu gaskiya. Allah ya taimake su a bakin aiki. Allah ka taimaki sojoji masu gaskiya, ka tsare musu mutuncinsu, ka sa su galaba da masu yaƙi da Najeriya. Allah ka taimaki 'yan sanda managarta, Allah ka tsare musu mutuncinsu, Sa su gama da aikin ofis lafiya. Allah, duk wani ma'aikacin gwamnati da wani ɗan kasuwa da wani manomi, Allah ka ƙarfafe mu da gaskiya. Jama'a, kuɗi za a ba mu mai zaɓe ko za mu leƙa mu ga waye namu ya namu? To mu barayi ba namu ya namu ba ne. Mazinata fa ba namu ya namu ba ne. Masu cin amana da za a zaɓo su su zo majalisar dattijai su shekara 4 ba su koma ganinsu ba, ma zaɓe su? Ya dace a kawo 'yan majalisar dokoki wanda suke yaƙi da talakawan ƙasa, a ƙisa hannu a budget, ai wata 10 ana jayayya da gidan shugaban ƙasa da 'yan majalisa, wanda baya son a sa hannu a sako kuɗi, ma zaɓe shi? To, shugaban ƙasa Buhari, kun ji mu burinmu a mana gaskiya, a ɗora mu akan aiki, a yi tsantseni, a yi tausayin na baya, a ga girman na gaba. Ni na faɗa ni ɗaya kan mumbari, ra'ayina ne ni kaɗai ko hadda ku? To mu ma ɗin ba ra'ayi ba ne. Ya yi wallazina amanu taqullaha wa kunu ma sadiqin. Ubangijinmu ne ya sa mu, kuma mu mun yadda. Allah ka karɓa mana. Bayan haka, ya za mu yi mu gano masu gaskiya? Bari ɗan an ambata kaɗan, amma ba zan faɗi gurin faɗuwar ba. Kuna ji ko? Allah ji kanshi shugaban ƙasa Shagari. Zamaninsa ya zo da cewa mu taru mu yi noma, ƙasanmu ta zama koriya shar, mu ci kayanmu, mu sha kayanmu, mu yi tirinya, mu ci halal, ko bai zo ba? Abinda muke so ne ko kwanciya da barace-barace? Jama'a, da a buɗe ƙasarmu sai daga Thailand a kawo mana shinkafa, da a ce mi noma, wanne muke so? Allah ka taimake mu mu zamanto ƙwararrun manoma. Allah ka taimaki gwamnatocinmu su sayo mana kayan aiki. Allah ka taimaki gwamnatocinmu su mana masana'antar taki. Matasa za ku yi noma, magidanta za ku yi noma, dattijawa za ku yi noma. Na'am. Bayan wannan, Shagari ma ya ba mar a wannan abin da ya ko ba ma ya ba mar? To bari mu ɗau ɗaya kawai mu bashi. General Babangida, a ina muke yin wa'azin nan yau? Tsakaninmu da Allah, a zamanin Babangida aka yi yunkurin tasowa a zo Abuja ko a na wani ne? Daidai wannan gurin ya mana alheri ko bai yi ba? Mu ambata ko mu shiru? To na ambata, duk wanda ya yi aikin alheri muke cin gajiyarsa, Allah ya saka mata da alheri. Umar Musa Yar'Adua, Allah ji kansa, Allah ya sa ya huta. Sun yi burin ya mutu a wata 6, Allah bai yadda ba, sai da ya shekara. Aikin da ya yi ya ƙare ko har yanzu muna cin amfaninsa? Kai, musulunci da ƙarfi yake. Waye ne ya yi ministry a Niger Delta saboda adalci bayan shi ɗan Katsina ne? Adalci ko rashin adalci? To kuwa komin daga Niger Delta kuma wane ne ya ta mutsike 'yan arewa yana harbi? To da wanda ya yi ministry jama'a su ji daɗi, da wanda ya harbi mutane, waye mai adalci? Adalcin muke so ko tashin hankali? To mu zaɓi masu adalci. Zaɓen masu adalci na da kyau ko da mai musu? Tsakin kuka da ranarka. Obasanjo zamaninsa shi ma ya yi aiki, domin daga cikin aikin da Obasanjo ya yi, Akwai wayansu dogayen hanyoyi da Obasanjo ne ya sa aka yi. Wa zai tuna min ɗaya? Hanyar Borno? Dala ku tuna min mana. Ya dai yi ko Obasanjo haka ya zo ya fita bai aikin komai ba? To in duk ku ba ku sani ba, ni ba gaya muku abin da na kasa mantawa. Wani mugun gwamna wai sunansa Dare ya dinga kashe musulmi a jihar Filato. Muka taho lokacin Obasanjo yana shugaban ƙasa, muka ce to ga abin da gwamnan kaɗai yake mana, sunansa Dare. A ran nan na san Obasanjo ya iya ce insha Allahu, ya ce insha Allahu za a kafa dokar ta ɓaci. Ya kafan ko bai kafa ba? Wannan gurin ya yi abin yabawa ko bai yi ba? Na faɗa ko ban faɗa ba? Shugaban ƙasa wato General wanda mutum mai son haɗin kan jama'a nan wanda ya bada mulki, Abdulsalami Abubakar, Allah ya ma albarka. Jama'a mai kwaɗayin mulki ne ko yana kan mulkin ya yarda ya bayar? Ya yi abin kirki ko bai yi ba? A cikin masu son a zauna lafiya a haɗa kan shugabanni da sunansa ko babu? Muna son hakan ko ba masu? Allah saka da alheri. Jama'a, na ji an kafa wani tarihi a Bauchi jiya ne ko yau? Meye wai? Man fetur. A arewa ma muna da man fetur. Wanda ya ce mana mu ne kaska muna ci a kwance, ƙaryarsa ta ƙare. Haka ne? Allah ya ƙara mar albarka, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya ba shi kariya. To ga wani ya zauna mataimakin shugaban ƙasa, Atiku Abubakar, ya yi university a Yola. Ko banza ce? Muna son university ko babu? Ya yi ko bai yi ba? In faɗa ko in yi shiru? Zan sake dawowa wajen Buhari. Jama'a, wani shugaban ƙasa ne ya ƙwato mana kuɗin sata a waje? Son kai ne ko gaskiya ce? A wane zamani ne aka samu ɓarayi sun gudu sun ban miliyan 30 a tashar jirgin sama? Ya yi abin yabawa ko bai yi ba? Waye mana rediyo Go Hotel? Ya yi abin yabawa ko bai yi ba? Ni na taɓa yin wa'azi a Go Hotel. Alheri ko ba alheri ba? Abin da ya rage mana mu auna dukansu, dukansu. Kowa ya je gida mu yi addu'a: Allah ka sa hannunmu a daidai, Allah ka sa mu zaɓi masu gaskiya tun daga wakilin unguwa har shugaban ƙasa. Allah ka kiyaye mana kuskuren ƙuri'a. Jama'a, don girman Allah mu riƙa magana. Kar ku yadda da karɓa-karɓa, da masu yawa da marasa yawa, ai karɓa-karɓa. Adalci ko rashin adalci? Ko 'yan siyasa, in kuna son ƙuri'anmu, ku goge karɓa-karɓa, ba daidai ba ne, rashin adalci ne. Kuma muna kira ga shugaban ƙasa a leƙa mana NECO da WAEC. Muna shan wuya, muna shan wuya jama'a. Yanzu ni mai 'ya'ya 40 wayanda duk ba su riga sun gama jami'an nan ba, ni ba zan yadda ba sai sun yi karatu da ikon Allah. Aka ce sai da NECO, sai da WAEC. Ka rasa wace irin jarraba ake a Najeriya. Ka gama sakandiran, malamin ka ya maka jarraba a waje, an ce NECO. Ka je NECOn, an ce sai ka biya. Ka yi NECOn, an ce WAEC, sai ka biya. Ka zo biyan kuma an gaya wa yara a cikin aji, ku ƙaro, wai akwai wani JAMB ma. Ba jama'a, jama'a, wannan lodi ya kai lodi. Sannan kuma NECO, WAEC, JAMB, wai duk kafin a shiga jami'a. Sannan kun ji Shugabannin sun lalace, in aka sa mugun tsari, wallahi har yara sai an koya musu. Don wayansu malaman sai su shiga cikin aji a ce, to idan kuna so ku ci JAMB, to ku kawo ₦500 biyar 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 a tara a baiwa masu duba ku, za su gaya muku amsa. To ina tunda masu duba su za su gaya musu amsa, ina amfanin wancan kuɗin? Ana hakan ko ba a yi? Mu yi shiru a bari ko a gyara? Jama'a, na yi wa sojojin Najeriya addu'a, Allah ya taimake su. Don Allah sojoji, ku gaya wa shugabanninku a je a duba sojan Najeriya, akwai bara gurbi, akwai na ƙarya, akwai masu yi wa gwamnati zagon ƙasa, in ji wasu 'yan jaridu. Wala Allah haka, wala Allah ba haka ba, amma an su suka faɗa, ni maimaita na yi laifi? A duba rundunar soja, a duba rundunar 'yan doka inda su, a duba na 'yan sanda, a duba su bijilanti da sauransu. 'Yan agaji, Allah ya muku albarka. Jama'a ce Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, in ba mu ba wa zai nemi gudunmawa a hula a duhu da daddare? Kuma ɗan agajin ya karɓa ya kawo. To ka je ka ɗauko lalatattun sojoji ka basu, ka ɗauko lalatattun 'yan sanda ka ce ku nemi gudunmawa a duhu ku kawo wa gwamnati. Zai yiwu? Gyararrun Allah ya sa ku rinjayi ɓatattun. Allah ya ba ku nasara, ya tsare muku mutuncinku. Daga wajen ƙarshe-ƙarshe, jama'a, mu gyara ƙuri'a. Wanda bai karɓa bai je ya karɓa. Ranar jefawa mu yi haƙuri mu jefa, mu zaɓi masu gaskiya, Allah zai mana rahama. Wanda duk sanadin raba Najeriya da miyagun alƙalai, miyagun 'yan sanda, miyagun sojoji, miyagun 'yan ƙabilanci, Allah zai ba mutum lada. Allah ka ba mu lada. Mun faɗa muku gaskiya ko ba faɗa ba? To Sheikh Yusuf Muhammadu Sambo, gaskiya Allah ya taimake ka, ka mana wa'azi sharrin munafunci, sharrin tsugudidi, mun ji a bakinsa ko? To in ka ga hayaki a sama, to da wuta a ƙar. Wallahi an ɗau alhakin Malam Yusufu Sambo wajen sati kaza da suka wuce, wai kuma dan rashin kunya har gida ake bi na. Sheikh Yusuf Sambo ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Na ce to ku ba ku san shi ba, ni na yarda da shi tsakanina da Allah, shi ma ya yarda da ni tsakaninsa da Allah. Aka ce ai Malam Sa'idu ma yana ta tasa. Na ce to na gane kun sa na gaba za ku mun sharri. To yanzu mutum ya ce sai na saba da Sheikh Yusuf Sambo zai zauna da ni lafiya, so na yake ko na? Mutum ya ce sai na saba da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir zai so ni, so na yake ko na? Wanda ya ce sai na saba da Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe sannan ya so ni, so na yake ko na? Wanda ya ce sai na saba da Malam Nasir Abdulmuhuyi zai yarda da ni, so na yake ko na? Kai ba ma ni yake ƙi ba, addinin Musulunci yake so ya rusa. Kuma wanda yake neman rusa addinin Musulunci, idan baka tuba ba, za mu taru mu maka addu'ar, kai ka santa. In kuma ka buɗe ƙirji ka ce a yi ɗin, to kai da Allah, mu muna tausayinka, ka tuba kawai. Amma Malam Yusuf Sambo, Ma Sa'idu Hassan Jingir, Ma Nasiru Abdulmuhyi, Alhaji Isa Waziri Gombe, jama'a, ni in kowa bai san da'ar ku ba, to Allah ya sani, kuma ni ma ya sanar da ni gwargwadon yadda na son sani. To ai ku kuna tare da ni, ai kun san zagin da aka mun akan zaɓen Alhaji Umar Musa 'Yar Aduwa, ko kun manta? Da na zo na yafe ko ban yafe ba? Sheikh Yusuf Sambo, ka yi yafiya. Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ka yi yafiya.
Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, ku yi yafiya. Sheikh Isa Wazirin Gombe, ku yi yafiya. Wanda duk yake da yafiya, mu ma Allah zai yafe mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Babban goro sai magogin ƙarfe. Alhamdulillah, mun saurari uban tafiya, uban gayya, khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Shatiman Borno, Ustaz Bashir Umar Kashere, shine zai zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, muna yi Allah godiya maɗaukin sarki wanda cikin yardarsa da kaddarawansa da ikonsa gashi ya sake dawo da mu wannan babban birni namu, wato tarayyar Najeriya, wato Abuja, don gabatar da wannan gidauniya da muka saba duk shekara ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, asasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya. Ubangiji Allah ka ji kansa da rahama, da shi da babban malaminsa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna kuma ƙara addu'a ga jagoran mu, shugabanmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ubangiji Allah ƙara masa taimako da shi da mataimakansa a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun da Sheikh Sa'id Hassan Jingir, sa'i na ƙasa baki ɗaya. Muna kuma ƙara addu'a ga sauran jagororinmu a Sheikh Nasir Abdulmuhyi da mataimakinsa da kuma daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Ubangiji Allah ya ƙara muku taimako. To yan uwa musulmi na Najeriya, babu shakka mun saurari wa'azi tun daga bayan sallar magariba zuwa sallar isha'i. Muke shan wannan wa'azi har ya zuwa ga yanzu, har kuma zuwa ga saukan jagoran mu, shugabanmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. To yan uwa, abin da nake so in ja hankalinmu a kai ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa samu ramadan wa hajji baitullahi liman istata ilayhi sabila. Daga cikin rukunan musuluncin nan guda biyar, mafi yawa mutane suna yin sakaci a guda, shine abin da ya shafi zakka. Babu shakka Allah ya azurta mu da mawadata da manoma da masu kiwo a wannan ƙasa tamu Najeriya, amma abin da ya shafi fitar da zakka yana yin wahala wa mafi yawa daga cikin mutane. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa waɗannan ayoyi Allah ya saukar da wasu ayoyi guda uku a haɗe. Idan kai ɗaya ba kai ɗaya ba, Allah ba zai karɓa ba. Na farko da Allah ke cewa wa aqimu salata wa atu zakata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah subhanahu ta'ala a nan ya yi kira ga al'ummar musulmi cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsaye da sallah, sa'annan ku ba da zakka. Saboda haka wanda ya tsaye da sallah ya hana zakka, to sallan sannan bata amfanar da shi komai ba, kuma ba za a karbi sallansa ba. Saboda haka inda mawadatan ƙasar nan suna fitar da zakka kamar da shari'a Allah ta ce, da mun rabu da mabarata kan hanya, da mun rabu da ainihin wato matsaloli na mummunan talauci na rayuwa a ƙasar nan. Saboda me? Mafi yawa daga cikin masu arziki ba sa cire haƙƙin Allah. Saboda kuma Allah ya ce wa wailul lil mushrikina.
وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wailul lil mushrikina, bone kalmar azaba ta tabbata ga mushrikai. Sai Allah ya ce su ya ce alladhina la yutuna zakata, su ne waɗanda yake ba sa bayar da zakka a cikin abin da Allah ya ba su na dukiya. Wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su a lahira kafirai ne, inji Allah. Saboda haka akwai malamin da yake cewa man jahada zakata kafara wa man muni'a qutila. Wanda ya zo ya ce shi bai yadda zakka ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci ba, to wannan ya kafirta samsam. Wanda kuma ya ce na yadda zakka musulunci ne, ba zan bayar ba, to shari'a ta yadda a yaƙe shi a ƙwace wannan zakka. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya ya kafa mana kwamitocin zakka a mataki na ƙasa, a mataki na jiha, a mataki na ƙananan hukumomi da mataki na rassa. Saboda haka duk wanda Allah ya bashi abin da ya kai nisabin cire zakka, kama daga kuɗi, amfanin gona, abin da ya shafi dabbobi, wajibinsa ne ya ɗauki wannan zakka ya ba da shi kamar da shari'ar Allah ta ce a bayar, kuma tare da tsari. Saboda haka mafi yawan mutane sun rike amfanin gona, za a je ana ta kewayawa a yi wa'azin duniyar nan, sai ya ga mutum ya haɗe kayansa ya cinye. To ku sani, kamar da Ƙur'ani ya maganan cewa bone ya tabbata ga mushrikai, su ne suwa? Waɗanda yake ba sa bayar da zakka, a lahira su kafirai ne, in ji Allah. Saboda haka daga cikin sharri da musiba na hana zakka akwai sababin saukan ainihin fushin Ubangiji Allah da kame ruwa saboda hana haƙƙin Allah subhanahu wataala. Kuma ku sani, yan uwa musulmi, abin da ya shafi zakka muhimmin al'amari ne. Bayan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abin da aka zare takobi a kansa bayan riddaddu wanda suka ridda akan abin da ya shafi zakka ne. Wasu suka yi mummunan fahimta cewa ai da Allah ke cewa khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
To wannan aya ce wadda Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ka karbi wani abu daga cikin dukiyarsu a matsayin zakka, wannan zai tsarkake su kuma zai ɗauka darajar su. Sannan duk wanda ya kawo zakka ya bayar, Allah ya ce wa Annabi ya masa salati, ya cewa Allahumma salli alaihi, Allahumma salli alaihi, ma'ana Allah ka yi mishi jin kai, Ubangiji Allah ka yi mishi albarka. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ke ce addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama natsuwa ce ga wanda Annabi ya sallama yawa ainihin addu'a. Haka kuma duk shugaban da karɓo zakka kawo ya ce Allah saka da alheri, to wannan addu'a ta Allah saka da alherin nan zai ƙara wa dukiyanka albarka, domin shi kansa fitar da zakka aminci ne, katanga ne ga dukiyar da Allah ya baka. Mafi yawa waɗanda bala'i yake auka musu, ko gobaran kasuwa, ko gobara a gida, ko lalacewar dukiya, ana samun sababin hana zakka shi yake janyo wannan. Saboda haka 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku cire zakkan dukiyar da Allah ya baku. Masu dukiya, ku ji tsoron Allah, ku cire zakkan dukiyar da Allah ya baku. Manoma, ku ji tsoron Allah, ku cire zakkan dukiyar da Allah ya baku. Masu kiwo, ku ji tsoron Allah, ku cire zakkan dukiyar da Allah ya baku. Idan mun yi haka, za mu ƙarfafi addini. In ka je wasu ƙasashe, za ka rinka samun Wazaratul Auqaf wa Zakat, za ka samu ministry ne na zakka da waƙafi, kamar idan ka je Sudan, kamar idan ka je Saudi Arabia, wanda wannan ministrori ana aiki manya-manya da shi na taimakawa addinin Allah. To.
Amma yaya a Najeriya muna da manyan miliyoniyoyi, amma kuma labarin zakka babu? A wannan ƙungiya ne aka ɗabbaka abin da ke rubuce a cikin littafi. Shugaban majalisar malamai na ƙasa ya ɗabbaka a cikin kuɗin da ake kawo na zakka, a rubuta a ce akwai wa ne kaza, a rubuta a ce akwai wa ne kaza, zakkan masara, zakkan shinkafa, akwai wa fakire kaza, akwai miskine kaza. Kuma rassan wannan ƙungiya suna yi a kowane ɓangare na jihohin ƙasar nan. Saboda haka idan muka riƙe wannan, insha Allah za mu samu natsuwa, za mu samu kwanciyar hankali, arzikinmu zai haɓaka, sannan kuma Ubangiji Allah zai mana albarka. Saboda haka 'yan uwa musulmi, muna fatan amfanin sauraren yin wa'azi, yin amfani da shi. Kar mutum ya zama to mai shanye wa'azi, ya a yi masa wa'azi yau, gobe a yi masa wa'azi, jibi a yi masa wa'azi, amma ba ga sakamakon wa'azin nasa a wajen aiki ba. Saboda haka nake kira ga masu kuɗi mawadatan Najeriya, a ringa ganin zakka na kuɗi da kuke cirewa. Masu kiwon Najeriya, mu ringa ganin zakka na dabbobi da ake cirewa. Manoma, ku ringa cire zakka kamar yadda shari'a ta ce. Dukkan shugabanninmu na, kamar yadda malam ya bayani, manoma ne. Malam yakan cire zakkansa ya zo ya faɗa, ba don aji ba, don kowa ya sani, domin kowa ya koyi. Saboda haka muke fata a je a tsaya akan wannan, wani hanya ne mai ƙarfi na ƙarfafa addinin Allah. Da ƙarshe ina ƙara kira ga 'yan uwa, mu amsa wannan kira, mu yi aiki da shari'ar Allah, za mu samu tsira. Ubangiji Allah ya sauka da aminci da salama. Kuma wannan gidauniya da aka shirya, Ubangiji Allah ka ba mu abin fiye da abin da muke tsammani. Ubangiji Allah ka ƙarfi wannan ƙungiya, Ubangiji Allah ka sanya mata albarka da karɓuwa a duniya gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Ustaz Bashir Umar Kashere Shatiman Borno, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na biyu, sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Kafin ya iso, za mu kira alaramma Abba Maya Balwa daga jihar Adamawa ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Ina godiya ga Allah, mahalicin halitta, mai aikata abin da yake so, mai halitta abin da yake so, mai badawa, mai hanawa, mai rayarwa, mai kashewa, mai azurtawa, mai talautarwa.
Wanda baya gyangyaɗi, baya bacci, bai haihu ba, ba a haife shi ba, bai da uwa, bai da uba, bai da farko, bai da ƙarshe. Ina roƙonka Allah Tabaraka wa Ta'ala da ka ƙara wannan ƙungiya albarka. Wanda ya kafa ta ya koma gare ka, Sheikh Ismail Idris, Allah kai mai rahama, da malaminsa Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah kai musu rahama. Wanda ke riƙe da ita a yanzu, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ka iyar masa, ka isar masa, ka taimake shi. Allah kar ka bar shi da hikimar kansa ko dabarar kansa. Allah ka zama ga isa a gare shi, ka haskaka masa hanyar bi, ka ba shi iko ya bi ta, kuma ka taimaki mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, a ƙara mai albarka. Da shugabanmu na ƙasa Sheikh Nasiru Abdulmuhyi da mataimakansa, da daraktan 'yan agaji da mataimakansa, da dukkan masu taimakawa baki ɗaya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alkhairi. Matasanmu Allah ya taimake su. To, musulunci addini ne na rayuwa duka. Kuma ku sani 'yan uwa musulmi, ba yadda za a rayu a samu cikakken rayuwa mai albarka sai da aure. Malam ya gaya mamu, shauran malamai ma sun faɗi. To shi auren nan, wa za a aura? Ka ce mun mace wace iri? Musulma, mumina, mai imani, mai tsoron Allah. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana irin gidan da za mu taimi biɗi aure. Ba ko ina za ka je ka nemi aure ba, ba kowace za ka aura ba, ke ma ba kowa za ki aura ba, sai wanda ya dace. Ya ‘yan uwa musulmi, sauraron wa'azi abu ne wanda yake wajibi. Da wa'azi ake sanin Allah, ake sanin musulunci, ake sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake iya bautawa Allah kamar yadda Allah ɗin ya so ya yarda. Amma inda jahilci ba za a iya sani ba. Don haka wajibi ne gare mu mu dubi ayan nan da kyau, ko mu dubi halin da mata suke ciki a yau, mu gane cewa lallai mata suna cikin hadari, wasu mazan ma suna cikin hadari don san duniya, don mantawa da makoma lahira. Mata da yawa fitowa suke tsirara. Musulunci ya riga ya gaya mana, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa kullil mu'minati yaghdudna.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن ولا